Wannan sallar ta daren yau ta musamman ce, domin shi daren na musamman. Yau 16 ga watan Ramadan. To wannan daren shine daren galaba, shine daren rinjaye, shine daren cin nasara, shine daren karya maƙiya da magauta. Domin wannan dare gobe iwar haka shekara 2 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi yaƙin Badar. Kenan ka ce shekara 1443 da suka wuce, yau ɗin nan jajiberin yaƙin Badar. Ana nan ana ta kai kawo, ayarin Abu Sufyana sun tsere, saboda haka kuma shi Abu Jahal ya fito da tawaga ta mutum 1000, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba yaƙi suka fito ba, don haka ba a cikakken shiri ba, ba takubba da yawa, ba dawakai da yawa, daidai da dokin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka hau, abun hawan da suka hau su uku suke ta'aƙubi. Ina ga da shi da Sayyidina Ali ne ko da Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi. Idan Annabi ya hau sallallahu alaihi wasallam aka ɗan yar tafiya ta minti ta kilomita 1 misali, to Sayyidina Ali shi ma ya hau a kilomita 1, shi ma Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi ya hau a kilomita 1, sai su sauka, sannan shugaba ya ƙara hawa. A haka aka je Badar, ba shirin yaƙi aka je ba, amma kuma Allah ya ƙaddara za a kwafsa yaƙi. Aka kwafsa yaƙi, a zancen nan na Allah, Allah ya tabbatar da shi na cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Saboda haka abin da ya faru kenan a yaƙin Badar, aka ci nasara, aka kashe kafirai 70, aka ribaci 70. Allah ya turo rundunar mala'iku, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, suka taho da runduna, suka zo suka taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Dan haka wannan daren daren jajiberin Badar ne, daren yau 16 ga watan Ramadan, an jima da daddare. Saboda haka dare ne da duk wanda yake da buƙata ta samun galaba, ta samun nasara, ta cimma burika, ta menene, duka mutum zai shigar a wannan dare. Saboda haka wannan sallah da za a yi a wannan dare ta musamman ce kuma a cikin watan Ramadan. Sannan mutum zai iya naɗe buƙatunsa, ya niyya lokacin da zai wato aiwatar da wannan sallah da niyyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa dukkanin buƙatunsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na sallolin daren Ramadan. A yau sallan raka'a 10 ce. Raka'a 10 ce sallar yau. Bayan Fatiha za a karanta inna anzalnahu ƙafa 2, qul huwallahu ahad ƙafa 2 a kowace raka'a. Mun riga mun yi bayani akan inna anzalnahu, kasancewar ta sura ce da ake dafa'i da ita, ake yin jalabi da ita. Akwai aikinta na 380 ɗin nan, yana da kyau sosai, mun yi maganar sa. Sannan suratul ikhlas mun yi magana sosai da sosai a kanta ita ma. To a kowace raka'a haka za a karanta. Bayan Fatiha a karanta inna anzalnahu ƙafa 2, sai qul huwallahu ƙafa 2. To bayan an idar sai a karanta sunan Allah ya baɗinu, ya baɗinu ƙafa 100. Wannan sunan dafa'i ne da in kana so al'amari ya ɓuya, ɓoye sirrinka, ɓuya ga maƙiyanka da shauransu da shauransu, to ana karanta shi ya baɗinu ƙafa 100. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.